Da gwamnoni da 'yan majalisar jiha da 'yan majalisar tarayya da ministoci musulmi sai suka ɗauka duk yadda za su yi mana ha'inci, to babu komai in dai sun je sun yi aikin haji. To manzon Allah ce idan ka yi aikin haji, tataccen aikin haji, to ka fita daga zunubi kamar ranar da mahaifiyarka ta haife ka. Dan haka komai sun ci banza, duk kuɗin da suka sace na karamar hukuma ko na jiha ko na tarayya ba komai. Waɗansu ma suna ƙara da cewa in ka gina masallaci don Allah, Allah zai gina maka naka gidan a cikin aljanna. Dan haka sai su yi gida ƙaton gida 300 by 300 meter, sai su zo su yi masallaci ɗan ƙanƙani sahu ɗaya mutum biyar, sai su yi doguwar asumiya suna sa tasa ɗin Kalilu Kusari ko Abdul Basit. Jira suke a tashi kiyama Allah ya nuna musu gidansu a aljanna dan sun gina masa ɗan ƙaramin masallaci. Kuma duk malamai ne suka karantar da su wannan. Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Wannan hadisi na cikin Bukhari. Duk waɗannan ayoyi.